Mulkin nan. Mutanen Ghana su je su kawo wani daga Najeriya, wai ya zo ya tabbatar musu Salatul Fati ya fi Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai fa su sun yadda su sa wani play ya sauko, ya zo mu zauna da shi, ya bayyana ma mutanen Ghana Salatul Fati ya fi Qur'ani. Ah, fito, oh, in fito, mu fito a gaya muna mu yadda Salatul Fati ya fi Qur'ani. Muna yadda mu da shi duka zama arna.
Allahu Akbar.
Inda sa shi san ku gane ba san me musulunci ba. Irin wanga ko wai shi ba ku yi. Har ana bayan shi. Gobe da iko Allah. Gobe Asabar.
Insha Allah, Allah ba da lafiya.
Sai kada Allah ya kashe mu. Inda Allah bai kashe mu gobe. Tunda muna da Sharhu Sunna. To mu yi bayani. Ghanaians, Tijaniya, su sa wani cikin play ya zo Ghana, wai ya zo ya gamsar da mu darajar Salatul Fati ya fi darajar Qur'ani. Ina ga muku mushrikai ne, ba ku yadda ba ko? Sun ai dama shi nake so a gane, shi kuka bar ka gane.
Allahu Akbar.
Shi nake son a gane, kuma alhamdulillah me kun bar ne an gane. Wallahi Salatul Fati ya fi musu Allah da manzo Allah. Wallahi shekaran jiya ina ganin wasu yara na irin wasanni kan Facebook nan. Last week.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To Allah, muna roƙonka ikhlasi cikin dukkan aikin da za mu yi. Ya Ubangiji, ka sa duk yanda muka saba da wanda muke ganin sa magauci ne, maki, ya Ubangiji, ka sa kar mu yi masa sharri da harshen mu, ka sa mu faɗi abin da yake shine daidai a kansa. Fahimtar da muka yi, Allah ka sa mu faɗa a kansa. Allah ka sa kar mu yi ƙarya don cutar da wani. Ina addini zai je? Yaushe musulunci yanzu za a karɓe shi daga irin wannan mutumin da bai da adala kwata-kwata? Ka duba jahili. Za ka yi lakca ranar Asabar, ka bari na zo na tafi. Dan me baka fito ba? Gani ga ka, kana jin muryata a cikin gidanka, kana zaune a masallacinka kana ji. Sati na ɗaya a gari ina nan ina cikiyanka. Sati ɗaya a gari ina cikiyanka. Sati ɗaya a gari ina cikiyanka. Ka bari har na tafi, har na tafi ina cikiyanka, na zo har gurinka, tsakanina da kai bai fi taku 10 ba. Ka fito ka zo mu yi magana, ka ƙi. To ina addini? Yaushe addini zai zamo? To irin wannan shine takaitaccen. Gobe ya ce zai yi karatu. To sai yasa nake son, saboda kun san dama haka suke. Idan ka riƙe basalafi, ka kafe shi a wani guri, to bai iya motsi, sai dai ya canza maudu'i, sai ya gudu. Shi da kansa sai ya ƙirƙiri sharri. In ya ƙirƙiri sharri, ya manna maka sharrin, sai ya ce da wannan sharrin yake faɗa, sai ya yi ta faɗa. Shi bai ƙirƙiro sharrin ba, zai iya faɗan abin da ka faɗa ba. In kana son ka cika kai ɗa ne, ɗa ne na gari, faɗa abin da na faɗa. Sannan mutanen Ghana, ka ce wai mutanen Ghana ba su yi karatu ba, kai ne dai jaki da ƙiƙi balidi wanda bai karatu ba. Amma mu mun sani akwai manya-manyan malamai jigajigai wanda ba mu ba mu kai mu nemi albarkan ƙurar takalminsu ba, suna nan a Ghana, manya-manyan malamai wanda in suna nan ko motsi ba mu iya yi, ko daga kai ba ma iya yi, suna nan da yawa. Kai ne da yake baka da albarka, baka ga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa mutanen ƙasan ba, kake rainawa, kake cewa ba su san addini ba. Zuwa na Ghana ba yana gwada mutanen Ghana sun gaza ba ne. Mu ba mu ɗauki musulunci yana da boda ba, musulunci bai da boundaries. A guri na, da musulmin Ghana da musulmin Kamaru da musulmin Najeriya da musulmin Amerika duka ɗaya ne. Idan an yi wani abu na musulunci a Amerika, aka taɓa musulmi ɗaya, an taɓa ni. Ban ɗauka musulunci yana da ƙasa ba. Al'ardu kulluha ardullahi, duk ƙasa ƙasan Allah ne. Wa nahnu ibadullahi, mu kuma bayin Allah ne. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma mun miƙa wa Allah kai. Dukkan ƙasa ɗaya ne. Tashi na daga Najeriya in tafi Ghana ba yana gwada cewa wai mutanen Ghana sun gaza ko sun yi wani abu ba, abadan, hasha wa kalla. Bal wallahi muna jin ni'aluhum ala ru'usina. Mun je yanzu misali kamar irin waɗannan su Chief Imam da muka ziyarce su, irin su Sheikh Abdul Wadud da sauran shehunanmu gaba ɗaya, duka waɗannan shehunan da muka ziyarce su na da da na yanzu, waɗanda duka muka ziyarce su, gazawa je mu neman albarkan su muke yi. Abin da ya kai mu kenan, neman albarkan mu. Ba mu ɗauka muna da wata falala ƙwaya ɗaya wai da za mu iya zuwa mu wasu. Me muke da shi? Ba mu da komai mu.
Kai ne dai mahaukaci wanda baka san abin da Allah ya baka ba, shikenan ya zama na idan ka yana ciwo kake hangen nesa, baka san me kake yi ba. To don haka kafin karatunka na gobe, ga sako ina isar maka. Zan maimaita abin da na faɗa, in ka isa ka tsaya akan maudu'i. Amma in ka ƙirƙiri sharri kai da kanka, bayan ka ƙirƙiri sharri sai ka je kana yi wa sharrin raddi, to wannan ai haukanka ne, ba yanda zan yi da kai. Haukanka ne, kai ka ƙirƙira wa kanka sharri. Gurin zaman karatun da na yi, yan uwa aji, zaman karatun da na yi a anguwansa, na yi raddi ne da suke mana sharri irin wannan sharrin. Sun ce mun ce Salatul Fati tafi Qur'ani. Na ce kawo gurin, kawo gurin. Kun ce mun ce Salatul Fatihi, muna fifita Salatul Fatihi akan Salatul Ibrahimiya. Muka ce gashi a cikin gidanku. Abinda muka zauna mu tabbatar kenan. Muka kawo karatu wanda ya ce ga abin da ya fi Ƙur'ani, Ibnu Taymiyya ne, ba Shehu Tijjani ba. To da haka idan ka zo gobe ka zo kana cewa yan Tijjaniya sun ce Salatul Fati ya fi Alƙur'ani, wawa ne kai, mahaukaci ne kai. Saboda mun riga mun yi raddi, wannan matsalan kai ka kirkira. Ga mu mu Tijjanawan muna faɗa Qur'ani ya fi Salatul Fati, kuma mun buga tahaddi ba daga Ghana ba, daga nan har bangon duniya, har zuwa kabarin Ibn Taymiyya. In akwai mutum ɗaya da zai iya ɗauko kalman a cikin Jawahirul Ma'ani, ga Jawahirul Ma'ani yanda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi afdalu min alqur'ani, ina daɗa maimaita da sigatu tafdili, ko Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi tafdulul Qur'ana, tafi alqur'ani, muna ciki a kawo a karatun gobe. Abin da zaka yi kenan. Da aka kar ka zo ka yi mana wani magana. Yan uwa, ku tambaye shi, ku masu sauraron sa, yaran gaban sa, kada mai da ku wawaye. Wawan yaro ne shi, na fahimci wawa ne gauɗe. Sun ce Salatul Fatihi fi Qur'ani, ku tambaye shi a ina Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi afdalu min alqur'ani, a ina Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi tafdulul Qur'ana. Ya kawo cikin sauƙi, gobe in zo gane in yi mubaya'a, in ce na sallama, na sallama. Amma duk wani bayani da zaka karanto, an ce kaza kaza, mun faɗa ana maganar lada ne. Duk wani bayani in dai baka kawo yadda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Qur'ani ba, baka kawo ba, to kai ka zama mahaukaci. Da aka yin uwa, zaman mu a da muka yi a ƙasan Ghana a anguwan Ababu, abin da muka tattauna, mun faɗi mawkifin Shehu Tijjani ne radiyallahu ta'ala anhu, cewan Shehu Tijjani yana magana ne akan ladan karanta Salatul Fati da ladan karanta Alqur'ani. Ba Shehu Tijjani yana magana akan gundarin Alqur'ani ba da gundarin Salatul Fati ba. Yanda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Qur'ani, kun gan dai Jafar ma mun takure shi, mun matse shi, ya kasa bayyana wannan. To waye kuma wannan yaron mahaukacin Ghana? Da haka yanzu a cikin lakcin da zaka yi gobe, da Allah ina so idan ka zo zaka yi wa mutanenka wannan bayanin. Wannan bayanin ga Jawahirul Ma'ani a juzu'i na 1 a wannan irin nawa, shafi na 300, shafi na 335. Ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, gashi yan uwa ku ji me ya ce Shehu Tijjani. Gaya mana gobe Anas ya ce zai yi bayani, sai ya ɗauko wannan bayanin ya yi wa mutanensa bayani. Da Alƙur'ani da salatin Annabi da ma dukkan wani magana, wanne ne gaba, Shehu Tijjani? Sun maƙala radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce: alkalamu ala tafdili bayna salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ga bayyanannen zance game da fifiko akan tsakanin salati wa manzon Allah wa baina tilawatil Qur'ani, da kuma karatun Alqur'ani, wanne ne gaba? Sai Shehu Tijjani ya ce: amma tafdilul Qur'ani ala jami'il kalami, fifikon Alqur'ani akan dukkan wani zance, minal azkari, zancen nan tun daga zikirai, was salati ala nabiyyi, da salati wa manzon Allah, kowane irin salati, wa gairihi minal kalami, da wani abin da ba Alqur'ani ba, ko ma wani irin magana ne, cewan Alqur'ani yafi wannan abin, fa amrun wadihun, wannan al'amari ne a bayyane, in ji Shehu Tijjani. Salati Alqur'ani gaba yake da Salatul Fati, Alqur'ani gaba yake da dukkan zikirai, Alqur'ani gaba yake da komai, in ji Shehu Tijjani. Gashi sai ya ce mina shamsi, ya rana bayyana, kama huwa ma'lumun fi istiqra'ati shar'i wa usulihi, kama yanda yake tabbace cikin shari'a da kuma usul na shari'a, shaidat bihil atharu sahiha, wanda a hadisai sahihai sun tabbatar da haka, cewa Alqur'ani ya fi dukkan zance, ya fi zikirai, ya fi dukkan wani salati. Wa tafdiluhu, ta yanda Alqur'ani ya fi dukkan salati, ya fi dukkan zikirai, min haifiyataini, ta bangarori guda biyu. Alhaifiyatul ula, ɓangaren farko, kaunuhu kalama zatil muqaddasati almuttasifati bil azmati wal jalali, kasantuwan Alqur'ani maganan zatin Allah ne wacce ta sifanta da dukkan girma da dukkan ɗaukaka. Fa huwa fi hadhihi al martaba, Qur'ani a wannan martaban, La yuwazihi kalamun, ba maganan da zai daidai da shi. Wal haisiyatu saniya, ɓangare na biyu da Alqur'ani yafi dukkan salatai, yafi dukkan zikirai, ma dalla alaihi min al-ulumi, saboda abin da Alqur'ani ya nuna mana na ilmai, wal ma'arifi, da ma'arifofi, wa mahasinil adabi, da kyawawan ɗabi'u, wa ɗurƙil huda, da hanyoyin shari'a, wa makarimil akhlaqi, da kyawawan ɗabi'u, wal ahkamil ilahiyya, da hukunce hukunce na Allah, wal awsafil aliyya, da sifofi madaukaka, allati la yattasifu biha illa rabbaniyuna, wanda ba wanda yake sifanta da ita sai mutanen Allah. Fa huwa, to shi Alqur'ani, fi hadhihi almartabati, a wannan martaban, aidan kuma, la yuwazihi kalamun, babu wani maganan da zai yi daidai da shi, fi dalalati ala hadhihi al-umuri, ta yanda Alqur'ani ya gwada wannan ma'anoni. Takurin kus mun ji ra'ayin Shehu Tijjani. To gobe in ka zo, bayan ka gama hayaniyan, ɗauko wannan jawabin na Shehu Tijjani ka karanta a gurin. Yanzu kaga shi Shehu Tijjani, yanzu abinda muka karanta a nan, menene ra'ayin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu? Ra'ayin Shehu Tijjani shine Qur'ani yana sama da dukkan salatai, yana sama da dukkan zikirai, yana sama da dukkan magana, yana sama da kowane irin addu'o'i. Wannan magana ta fita, ta fita. Ya jakin Gana da ƙiƙin kuma su jakin Gana, ka gane an zo ka ji tsoro, ka gudu, ka gudu. Da ka zo, me yasa wannan hayaniyar da kake cewa za ka yi gobe da na zo baka zo ka tare ni ba? Ai ba cin mutunci ba fa a gari na nake ba, ba a ƙasa na ba ma, sannan kuma ba a anguwar da na sauka ba fa, a anguwanka, ga gidanka, ga masallacinka, ka zo mu zauna, ka gudu, ka yi gudun fanfalaki. Bayan dama na gaya muku, mutanen Ghana, na ce muku duk maganan da zai fito yayi borin kunya ne, borin kunya ne. To kun ji wannan. To yanzu bayan wannan, to shikenan, Shehu Tijjani mun ji ra'ayinsa ga abin da ya fi Qur'ani ya fi ko. To ga Majmu'ul Fatawa, kun ganta, mujalladi na nawa? Mujalladi na 6, a juz'i na nawa? Juz'i na 11. A mujalladi na 6, juz'i na 11, shafi na 228. Ga abin da Ibnu Taymiyya yake faɗa, ga abin da Ibnu Taymiyya kai kuma yake faɗa. Bari mu ji me wanda ya ce in ka zo gobe da Allah, saboda kun ga yanzu kun san salafawa wawaye ne, daƙiƙai ne. Yanzu babu ba salafan fa da ya san wannan abin, wallahi tallahi ba su sani ba. Na ɗauko na karanta musu kuma yanzu bari ku ga gobe dan rashin mutunci za su ce za su kare Ibnu Taymiyya. Wato shi Shehu Tijjani ne abin da kuka rarumo kuka yaba masa sai mu karɓa. Ibnu Taymiyya kuma kuna da ikon ku kare shi. Ga wanda ya ce ga maganar da tafi Qur'ani, barka ji, ba in ji ni ba. Gata, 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 yan uwa ku kalla, gashi, ga Majmu'ul Fatawa, kun ganta. To bari ku ji, ya kawo magana a nan gurin, sai yake cewa wa asalun salis, ga asali na uku, anna tafdilal amali ala al-amali qad yakunu mutlaqan mithlu tafdil asl ad-din ala far'ihi, wa qad yakunu muqayyadan, faqad yakunu ahadu al-amalayn fi haqqi Zaidin afdala min al-akhari. Ibnu Taymiyya ya ce za a iya samun wani aiki ya fifici wani aiki, za a iya samun wani aiki a haƙƙin Zaidu ma kaga ya fi fifitan shi, ya fi fifiko akan haƙƙin Amru. Misali, wani zaka iya samun sa Qur'ani yake karanta, Qur'ani a haƙƙinsa sai ya fi masa. Wani kuma zaka samu salati yake karantawa, a haƙƙinsa salati ya fi ya karanta Alƙur'ani, in ji Ibnu Taymiyya. Bari ku ji har gurin da yake cewa, gashi yanda yake zuwa, yake cewa wa kadhalika dhikru wad-du'a fi dawafi wa Arfa wa nawiha wa nahawha afdalu min qira'ati al-Qur'ani. Ibnu Taymiyya bayan na ɗan tsallake wani abu sai yake cewa barin gaya muku, kun ga zikiri da mutum zai yi, inji Ibnu Taymiyya, wa du'a, da yin addu'a da zai yi, fi dawafi, lokacin dawafi, wa Arafa, da lokacin Arafa, wa nahwiha, da wani lokacin da ba wannan lokutan ba, lokacin addu'a da lokacin Arafa, afdalu min qira'atil Qur'ani, waɗannan duk sun fi ka karanta Alqur'ani. To tafaddal, addu'a da za ka yi lokacin Arafa da lokacin dawafi, Ibnu Taymiyya ya ce duk sun fi ka karanta Alqur'ani, wanda malaman Shafi'awa suna tafiya a wannan gurin cewa karanta Alqur'ani shine yafi. Ashe Ibnu Taymiyya me yayi a nan gurin? Yana nuna cewa Qur'ani akwai abin da ya fifice shi wanda ya kamata ka karanta shi ka bar Qur'ani. Gashi cikin Majmu'ul Fatawa, Da kalman kuma da muka ce ku kawo mana cikin Jawahirul Ma'ani yanda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati afdalu min alqur'ani, kun kasa kawo. To gashi shi Ibnu Taymiyya yana faɗan waɗannan addu'o'in da kalman afdalu, tsimfi min qira'atul qur'ani. Wa ke fifita wani ba ka alqur'ani? Shehu Tijjani ne ko Ibnu Taymiyya? Ibnu Taymiyya ne. Baka gane me Shehu Islam yake nufi ba, ƙarya ne, dan baka san maganar ba ma sai da na nuna maka ita. Baka taba ganin ta ba wallahi. Duk malaman ku ba su san da ita ba wallahi, da yanzu suke jin ta daga bakin mama. Zaka ga wani dan marasa kunya ya fito yana cewa ai wallahi tallahi baka gane Shehul Islami ba ne. To duk tawilin da zaka yi wa Shehul Islami irin ta zaka yi wa Shehu Tijjani. Kun ji? Bari ku ji. Ibnu Taymiyya sai ya ce kai wa kadhalikal azkarul mashru'a, haka zikirai waɗanda aka shar'anta, mislu ma yuqalu inda sama'in nida'i, kaman abin da za zikirin da zaka ji za a faɗa in an ji kiran sallah, wa dukhulil masjidi, da zikirin da za a faɗa in za a shiga masallaci, wal manzili, da zikirin da za a faɗa in za a shiga gida, wal khuruj minhuma, da abin da zaka faɗa in zaka fita daga masallaci ko gida, wa inda sama'id diki wal humar, da zikirin da zaka faɗe shi in ka ji kukan a zakara ko ka ji kukan jaki, wa nahawi zalika, da makamancin irin waɗannan, dukkan su afdalu min qira'atil qur'ani, duk sun fi ka karanta alqur'ani, fi hadhihi almawadin, a wannan gurare, in ji Ibnu Taymiyya. Gashi duk sun fi ka karanta alqur'ani. Shehu Tijjani yake cewa gana abin da yafi qur'ani ko Ibnu Taymiyya? Gata gata. Wallahi ba ka Shehul Islam yake nufi ba, ƙarya kake, munafikin banza, munafikin wofi. Oh, Shehu Tijjani ne shi bai da ikon yayi magana a ce muku ga me yake nufi, ku fito ku ce ya fifita Salatul Fatiha kan Qur'ani. Ibnu Taymiyya ya fifita zikirai akan Qur'ani, ƙarya kuke yi, ya fifita, ya fifita. Gashi ma da kalman afdalu din. Munafikai, munafikan Allah ta'ala, marasa son gaskiya, masu addinin riya, masu addini don muzanta wasu da aibanta wasu. Yaushe addini ya zama haka? Addinin ka ya zama na cewa aibanta wasu da muzanta wasu. Idan mun fito mun ce kan wai, idan mun fito mun ce ka kaddara a ce Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Qur'ani. In mun fito mun ce Salatul Fati ta fi Qur'anin nan, akwai mai kama mu, mai daure mu ne? Akwai mai kama mu? Akwai mai daure mu? Akwai mai mana wani abu? Ba za ka ku iya komai ba. To a abin da ba za ka iya komai ba, muka fito muka ce maka ba haka muke ba, hankalinka ba zai baka cewa ba haka muke ba? In banda ba salafi daƙiƙi ne, ba ku addini dan Allah, ba ku addini dan Allah. Ku kun ɗauka yi wa khasum naku ƙarya shine addini. To ga Ibnu Taymiyya yanzu abin da yake faɗa, gashi ga addu'o'in da ya ce sun fi karatu alqur'ani da kalman afdalu. Sai yaya kuma goban ka zo sai ka ɗauko wannan Majmu'ul Fatawan, ga ta irin nawa, ka fito da ita ka yi wa mutanen ka jawabi. In ka zo ka ce sun ce Salatul Fati ya fi Qur'ani, sai ka ce to amma fa gaskiya kuma ku yi haƙuri, malamin ku ya faɗa, Ibnu Taymiyya shi ma ya faɗa, da haka Ibnu Taymiyya ya zama shegen arne a bakin ka fa, amma ba in ci ni ba, a bakin ka. Yanda ka kafirta mu a nan ka ce mu yan Tijaniya kafirai ne, akfaru minna Ibnu Taymiyya, ga babban arni kafiri Ibnu Taymiyya a bakin ka fa, in ji ba ni nake kafirta shi ba, kai kake kafirta shi. Gashi kai kake kafirta shi. Duk tawilin kuma da za a yi wa maganan, wannan maganan tana nufin kaza, to ita Shehu Tijjani yake nufi. Kun hutar da mu, dan dai ka san baka isa ba ko in fito in ce ba haka Shehu Tijjani yake nufi ba, ka dage haka yake nufi. In karanto maka magana Ibn Taymiyya kuma ka fito zaka kare Ibn Taymiyya, maganan ma da baka santa ba ni na karanta maka. Kai kana da yancin ka kare Ibn Taymiyya, to mu ne ba mu da yancin mu kare Shehu Tijjani. Daƙiƙin kuma su jakin Ghana. To bari ku ji Ibnu Taymiyya sai ya ce wani zai iya cewa a nan kun san ba su da hankali, ba ma za su gano falsafan ba, amma ni barin gaya musu in taimake su kuma musu raddi akan ta. Ka kaddara wani basalafi ya gano, zai ce a to ai Ibnu Taymiyya abin da ya faɗa ya ce al-azkarul mashru'a, waɗanda aka shar'anta su, ai dama an zo wannan gurin su ake yi, ba a karanta Qur'ani. Wani zai faɗa haka ko? To bari ku ji gaba me Ibnu Taymiyya sai ya ce. Ibnu Taymiyya sai ya ce wa aksaru salif fa aksaru wa aidan, haka kuma fa aksaru salikina, ana yawan samun masu yin suluki, idan qara'ul qur'ana, in sun karanta Qur'ani, la yafhamunahu, ba sa fahimtar Qur'anin. Wa hum ba'du lam yazuqu halawatal imani, sai kaga har yanzu ba su ɗanɗani zaƙin imani ba, allazi yaziduhum bihal qur'an imanan, wanda Qur'ani zai ƙara musu ƙarfin imani da shi. Sai Ibnu Taymiyya ya ce to idan ba su samu wannan zaƙin imanin da karatun Alqur'ani ba, fa idza aqbalu ala dhikri, Idan suka fiskanto suka kama yin zikiri, su ajiye Qur'ani su kama yin zikiri, bari ku ji me Ibn Taymiyyah ya ce. A adahumu zikiru min al-imani, zikirin nan sai ya ba su wani irin imani, ma yajiduna halawatahu wa ladzatahu, wanda za su ji daɗin imanin da garɗin imanin. Qur'ani bai ba su ba, amma zikiri ya ba su, in ji Ibn Taymiyyah. Fa yakunu zikiru, a wannan lokacin zikiri sai ya zamanto anfa'a lahum hina izin, zikirin ya fi musu alqur'ani amfani, min qira'atin, akan karatun qur'anin da la yafhamuna ha, ba su san ma me suke karantawa ba, wala ma'ahum min al-imani, wanda qur'anin baya ƙara musu imani, ma yazdadu bi qira'atil qur'ani, imanin su baya ƙaruwa da karatun alqur'ani, sai ya zama na zikiri yafi amfani. Ga Ibnu Taymiya yana cewa zikiri yafi amfani. Ga Ibnu Taymiya, ga ta Majmu'ul Fatawa, ba Jawahirul Ma'ani ba, ga ta Majmu'ul Fatawa. Daƙiƙin kuma su jakin Ghana, fito ka gane, fito ka kare. Sai ya ce bi qira'atin la yafhamuna. Sai ya ce, in ji Ibnu Taymiya, amma idza utiya ar-rajulu al-iman fal qur'an yaziduhu min al-iman ma la yahsulu bi mujarrad adh-dhikri, fa hadha aslun salih. So bari ku ji, ya ce wa aslun rabi', ga asali na huɗu, wa huwa shine annar rajula, za a iya samun mutum qadiya ati bil amalil fadili, a samu mutum ya kawo wani aikin da yake shine mai fifiko, ma'ana a samu mutum ya karanta alqur'ani min gairi qiyamin bi shuruɗihi, ba tare da ya cika sharuɗan karanta alqur'anin ba, wala ikhlasin fihi, ba tare da yayi ikhlasi cikin karatun alqur'anin ba, fa yakunu bi tafwiti shara'ihi, sai ya zamana yayi sakaci da cika sharuɗan karatun alqur'anin nan. Tun da ya samu wannan naƙasun, sai ya zamanto duna man ata bil mafdulil mukammal, sai ya zamana yana ƙasa da wanda ya karanta wani salati ko wani zikiri wanda shi kuma yayi salatin daidai, yayi zikirin daidai, sai ya zamana mai karatun alqur'ani yana ƙasa da wanda yayi zikirin, yana ƙasa da wanda yayi salatin. Majmu'ul Fatawa, Majmu'ul Fatawa. Wa yake fifita Qur'ani? Wa yake fifita wani zikiri akan Qur'ani? Ibnu Taymiya gashi ya ce fa hadhihi al-usul, waɗannan asula da na jero, wa nahawha, da waɗansu wannan asalan, tubayyinu jawaba hadha as-sa'il. Ibnu Taymiya ya ce shine yake bayyana mana amsan wanda ya tambaye mu ɗin nan. Wa in kana tafdilu dhalika la tattasi'u lahu al-waraqa, idan to ko da yake bayani akan wannan abin gaba ɗaya cewa ga wasu zikirai sun fi Qur'ani, fefa ma ba za ta iya ɗauka ba. Allahu akbar. Eh, Ibnu Taymiya yana da wani bayani a kirjinsa wanda wannan bayanin akwai bayanin cewa zikirai sun fi alqur'ani, in ji shi. Gashi ya ce fefa ma ba za ta iya ɗauka ba, wallahu a'lam. A je a duba in babu, a je a duba babu. Ba abokan maganan mu ba ne ku, ku bari mu magana da waɗanda suke masu hankalin cikin ku. Dabbobi ne ku, wawaye ne ku, dabbobi ne ku, wawaye ne ku. Da haka yanzu abu na farko wanda na yi shine na karanta yadda Shehu Tijjani ya ce Ƙur'ani ya fi komai. Na karanta ga Jawahirul Ma'ani, na buɗe da shafi da juzu'i na karanta. Sannan na karanta yadda Ibnu Taymiya kuma gata a Majmu'ul Fatawa ya ce ga zikiran da sun fi Ƙur'ani, wani ma a haƙƙinsa ya fi ya dinga yin zikiri sama da ya dinga karanta Alƙur'ani. Na karanta wannan, na karanta shi, Jamil. To alhamdulillah, da aka gobe in ka zo sai ka faɗa masu masu sauraron ka, ya aka yi Shehu Tijjani ya ce Qur'ani ya fi salati, ya fi zikiri, taya kuma aka samu Ibnu Taymiya ya ce ga zikiri ga salati sun fi Qur'ani? Kaga sai ka yi bayani dalla dalla, sai mu ji ya aka yi haka ya faru. Gobe za mu ji daga bakin ka, muna sauraro. Ka shirya, zan dawo. Eh, zan dawo. Kuma wannan duk lecture da wannan fa lecture da na zo na yi, hankalin su ya tashi. Wawaye marasa hankali waɗanda ba su san me suke yi ba. Ya zama wawa kuma wawaye a gabansa, dabbobi wanda ba ku san me kuke yi ba. Ku tambaye shi. Na kasa imajinin ɗin yanda aka yi ya zama na cewan stupidity ya zama na wani irin sifa na Wahabiyya. Ko da yake sadaka Rasulullahi, duk lokacin da na ji manzo Allah ya sifanta Wahabiyya ya ce sufahul ahlami, wawaye ne a tunani, wallahi nakan gaskata annabi. Kaga dai duk tsiya baka isa ka ce babu ba. Sai magana ta ƙarshe, a gobe shi ma in ya zo zai taso.
Zai yi magana, zai ce ai mun ce Salatul Fati ta fi salatul Ibrahimiyya. To shi ma dalla goban ka zo, ga sifatu salatin nabi na Albani, ga ta kun ganta, ga ta kun ganta, kun ganta ƙarara. Ga shi shafi na nawa? 173 ko? Eh, ga ta. Ku gaya wa jakin Kumasi, eh, ku gaya wa jakin Kumasi, ga ta. Gobe in ya zo ya duna, ya nuna, ya buɗe, ya karanta, yi bayani. In kuka bari ya zo ya gama muku zaƙin baki, bakawarijan banza da wofi, maƙiyin annabi, kuka bari ya gama muku zaƙin baki ba ku tambaye shi ba, kun cuci kanku, kun zamo addini kuna yi dan riya ne, kun zamo wawaye. Yawwa, kun zamo wawaye. Ku tambaye shi. Ga ta. Albani, gaya mana, shin akwai wanda suka ce salatun su yafi salatul Ibrahimiya? Kullum zaka ji daƙiƙai sun taso, ba su da wani abu. Yanzu kamar ne ce mai cewa salatin shehinsa ya fi salatin annabi, munafikin Allah ta'ala, maƙiyin annabi. Zo ka ji, Albani ne ya faɗa, ba ni ba ne. Maƙiyin annabi, munafiki, maƙiyin annabi, munafikin Allah ta'ala. Zo ka ji, gashi Albani. Albani ya ce ga salatin, ga waɗanda suka ce salatin su ya fi salatul Ibrahimiyya ƙarara, gata a shafi na 173. Ya ce wa qad aqada al-Qadi Iyad baban fi sifati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-imam al-Qali Iyad ya ƙulla babi cikin sifa na salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda ya juro salatai. To a shafi na 74 sai Albani ya ce wa qad zakara Shafi'iyya, malaman Shafi'iyya sun ambata mana, anna rajulan, da za a samu wani mutum, law halafa, ya rantse, la yusalliyanna ala nabi sallallahu alaihi wasallam afdala salati, mutum ya rantse ya ce zai yi wa manzon Allah salatin da tafi kowace salati, fa dariqul birri, hanyan da zai kuɓutar da rantsuwansa, an yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya salati wa manzon Allah, ya ce Allahumma salli ala Muhammadin kullama dhakarahu adh-dhakiruna wa sa'a an dhikrihi al-ghafiluna. Albani ya ce wannan salatin malaman Shafi'awa sun ce ita ce salatin da tafi kowace salati. Tafaddal, in ji Albani ya kawo a cikin littafinsa. Gashi sai yake cewa wa qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce was-sawabu alladhi yanbaghi al-jazmu bihi an yuqala, daidai din da ya kamata a tabbatar da shi shine mutum yayi salati ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, har zuwa ƙarshe salatul Ibrahimiyya. Al-Imam an-Nawawi ba Shafi'i ne, sai ya ce a'a, salatin al-Imam Shafi'i, salatin Ibrahimiyya tafi salatin Imam Shafi'i. Albani sai ya sauka ƙasa, sai ya ce wa qad ta'aqqabahu jama'atun min al-mutaakhirin, malaman da suka zo daga baya sun bibiyi maganan al-Imam an-Nawawi. Dan me al-Imam an-Nawawi zai ce salatul Ibrahimiyya tafi salatin al-Imam Shafi'i? Sai suka bi al-Imam an-Nawawi. Ga abin da suka ce: annahu laysa fil kayfiyatayn al-madhkuratayn, a cikin salatan nan guda biyu wanda aka ambata, da salatin Imam Shafi'i da salatul Ibrahimiyya, ba a samu ma ya dullu ala thubutil afdaliyyati fihi ma, ba wani dalili da yake gwada salatin Ibrahimiyya tafi salatin Imam Shafi'i ko salatin Imam Shafi'i tafi salatul Ibrahimiyya, in ji malamai suka kawo. Suka ce ba wani dalili da yake gwada salatul Ibrahimiyya tafi salatin Imam Shafi'i ko salatin Imam Shafi'i tafi salatin al-Ibrahimiyya min haythun naqali, ta yadda aka cirato daga annabi. Ba a taɓa ciratowa annabi ya ce salatul Ibrahimiyya tafi dukkan salatai ba, in ji wa? In ji Albani, in ji Albani. Wallahi tallahi kai arne ne, ka ce salatul Fati tafi salatul Ibrahimiyya. Ga bakin arne, ga bakin arne, ga arne mai number one wanda ya rubuta littafin nan tun lokacin ina ɗan yaro. Ya sa daɗin ni kana ni jela ka naɗo min, ni kuma in kana wurgo min jelan zan naɗe ta in mayar da ita bakin tarwaɗan. Eh, kana kafurta ni, kana kafurta Albani, sai dai ka zaɓi ɗaya. In ma ka tashi arnantarwa ka ce da ni da Albani dukkan mu kafirai, a'udhu billahi, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye ni nake nufi. In ma ka tashi arnantarwa ka fara arnantar da Albani, shi da ya rubuta kafin ni, in ji Albani. Ba a samu daga annabi ba min haisun naƙali, an cirato daga annabi an cewan me ma ya dullu ala subutul abdaliyyati fihima, ba wani dalili da annabi ya faɗa, in ji Albani, cewan salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai.
Sai malaman Shafi'a suka ce kai, wa amma min haisul ma'ana, in ma an duba ma'anan salatan gaba ɗayansu, in an duba ma'anan salatan, fal afdaliyatu zahiratun fil ula. Salatin da tafi cika, tafi daraja ita ce salatin Imamu Shafi'i, ba salatin Ibrahimiya ba. Batijjani ne ya rubuta wannan, Albani ne fa. Amma ka ga ɗan iska ba salafi, dan baka da mutunci, ka kalli idan mutane, kana da wannan a littafinka, ka zo kana cewa mutane wai sun fifita salatin shehin su akan salatin Ibrahimiya. Ga Albani, ga Albani, marasa mutunci, marasa kunya. To gobe idan ka taso ka yi ma mutanen ka jawabi, kuma zan dawo. Eh, ai ma ka duk wannan ihun fa da kuke yi zuwa na ganan nan, abin da aka yi ba fa wani abu ne aka yi ba, an yi abin da kariyan kai ne na yi. Ban sake muku hari ko ɗaya ba. Eh, ban hare ku ba wallahi, kariyan kai ne na yi. Komawa na gaba malam, ku jira ku ga rocket ɗin ruwan hujjoji da za su sauka kan aƙidan ku. Allah zan ja in yi baƙe baƙe. Kai Kalusi, Kalusi ne sunanka ko waye kake cewa da ake ce maka, da kake cewa ya kamata mai gidan rediyo ya yi min tambaya. Subhanallah, wani ya ce min ba a jin murya. Ban sani ba yan uwa, ban sani ba Allah ko ana jin murya ta ko ba a ji. Wani dai ya ce baya ji, to ban sani ba shi ne baya ji ko kuma ba a ji na ne. Da Allah wanda yake gani, wanda suke ji sai su dan rubuta min idan ana sauraro na, saboda wani dai ya ce ba a jin murya. Yawwa, dan haka kai Kalusi da kake wani magana kake cewa ya tambaye ni, Allah zai dawo da ni, kai ka zo ka tambaye ni. To ina ganin wanda ya ce baya ji ɗin nan dan izala ne, ba wahabiye ne. To ba ga san ji, ka tafi mana. Wani ne ya ce sai ka zo. Ku kuka tsokano zuma tana kwance a cikin gidanta, dan ta zo ta ɗane ka kuma shikenan. Ba wahabiye ne, na fahimce shi. Na ga yan uwa suna samun masoya manzo Allah suna ta sa ana ji sosai, Allah ya saka da alkhairi. Da haka kai Kalusi da kake cewa ai sai ku tambaye shi salatul Ibrahimiya ina, shin a Bukhari ne ta zo a Bukhari? To kai ma ina baka tambaya, Bukharin ya ga annabi ne, annabi ya ce mai salatul Ibrahimiya ita ce salatin sa? Mahaukacin banza, mahaukacin wafi. Tsakanin al-Imam al-Bukhari da manzalla shekara 200. Magana ce ake yi, hanyoyi ne a musulunci na karɓan abu daga annabi. Hanyoyi uku ne, hanyoyi uku ne, wanda kuma wannan hanyoyin mu da ku mun yi ittifaki a biyu, sannan kuma ku maƙiya annabi kun saba da masoya annabi musulman duk duniya akan guda ɗaya. Hanyoyi uku ne na karɓan abu daga annabi. Hanya ta farko, ko riwaya irin na Imam Bukhari, an fulanin, an fulanin, an fulanin, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, a ce daga annabi ya ce. Hanya ta farko kenan, daga wane, daga wane, daga wane, wannan kowa ya sani. Hanya ta biyu, ko ka ga manzon Allah a mafarki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya baka wani abu, kamar yadda Ibn Taymiyya ya shashayi mafarki, ya ce yana tambayan annabi a mafarki me hukuncin kaza, manzon Allah ya gaya masa. Ka taɓa fitowa ka karyata Ibn Taymiyya, dan marasa kunya? Hanya ta uku, ko ka ga annabi ido da ido, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce maka ga kaza ka riƙe. Wannan hanyar duka shari'a ta santa kafin zuwan Maulana Shehu Tijjani. Ba mas'ala bace ta Tijjaniya da ƙiƙin banza da kake cewa wai masu gidan rediyon su tambaye ni. In sun tambaye ni, to me a ciki? Kai kana ganin to in ka san haka, in ban da mayaudari maƙaryaci, lokacin da nake program din a gidan rediyon, me ya hana ka bugu? Me ya hana ka bugu? Ka bugo mana, ba a sa nan ba live ana nan ana bugowa, me yana ka bugo? Kai tambayan da kake cewa mutanen gidan rediyon sun kasa yi. Ka faji program din live a lokacin ana yin program din, baka bugo ba saboda munafurci. Yanzu kuma ka zo kana cewa masu gidan rediyon da su tambaye ni. Kai me yana ka bugo ka tambaye ni? Ka bugo ka tambaye ni. Wannan hanyoyin kowa ya san su in banda jahilai irin ku. Ko hadisi, ko a yi mafarki da manzo Allah ya faɗa, ko a ga annabi ido da ido. To a Shehu Tijjani ya ga manzo Allah ido da ido ya bashi. To sai kuma ka zo ka ce duk waɗannan hanyoyin babu su kenan, hanya kawai ta yadda ake samun abu daga annabi kenan. Ba mas'ala ba ce ta Tijjaniya wannan mas'ala, mas'ala ce da tana cikin musulunci, tana cikin musulunci, kuma babu wani kwana-kwana da za ku yi. Tambaya ce guda ɗaya muke yi: in Ibnu Taymiyya zai iya kawowa ga wani mamaci ya mutu har ya fito daga kabarinsa ya ruga a guje, ga wani ya ga wani mamaci nasa ko malaminsa ko ɗan uwansa ya zo ya taimake shi, Ibnu Taymiyya ya yadda cewa za a ji muryan manzon Allah, kai ma annabi sallama ya amsa, kai ka tsaya a gaban kaburburan waliyai ma ba annabi ba ma zaka iya musu sallama su amsa, in ji Ibnu Taymiyya. A ji manzon Allah yana kiran sallah daga cikin kabarinsa, annabi ya ga sahabbai, a samu wasu sun tashi. Wannan yana gwada cewan hakikatar ana iya ganin manzon Allah. Me zai hana Ibnu Taymiyya ya ce ga wani mamaci ya mutu an gan shi, to me zai hana sayyiduna Rasulullah ya yi wafati ya gan shi? Shine tambayan da ake muku, ku ba da ansa, ku ba da ansa. Kuma na karanto gurin, duk tsiyarka kuma baka ce babu ba, amma ba kwa iya zuwa ku tauna mas'alar da aka barza ta ilimi, sai ku koma gefe. Yanzu wannan mahaukacin jakin Kumasi, dabban Ghana, Anas, ya zo yana maganan wai cewa gobe zai zo, wai yan Tijjaniya sun ce Salatul Fati ta fi Qur'ani. Mu ne muka ce Salatul Fati ta fi Qur'ani, ko ga Ibnu Taymiyya ya ce ga zikiran da suka fi Qur'ani? Mun faɗa mun ce ba haka muke nufi ba. Sai ka kirkira wa kanka faɗa, sai ka ja gefe bayan ka mana sharri kuma ya kai ta faɗa da sharrin. In ka isa, kai namiji ne, faɗa abin da muka faɗa, ka yi raddi. A nan kan za mu gane girman ka da mizanin ka. He dai ka faɗa abin da kai ranka yake so, ka faɗi sharrin ka, ka yi wa sharrin raddi, amma ba abin da muka faɗa ba. Salatul Fati ta fi Qur'ani, ba wanda ya faɗa haka. Akwai gurin a Jawahirul Ma'ani, ɗauko ka biya, muna jiran ka. Kawo mana yanda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati afdalu min alqur'ani, kaman yanda na kawo qarara Ibnu Taymiyya ya ce ga wasu zikirai afdalu min alqur'ani. Kawo gurin da Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati afdalu min alqur'ani ko tafdalul qur'ana. Kar ka je ka karanto wani sentence, in ka karanto sai ka ce to ai bisa wannan sentence din mun gano cewan Salatul Fati ta fi Qur'ani. Wannan dabbancinka ne da haukanka da daƙiƙancinka. Kila ka je ka gama ɗurko wiwinka ko ka banko giyarka, kawai ka gama shaye-shayenka, zaka zo ka yi wa mutane hauka. Ba wannan muke magana ba. Ka faɗa abin da muka faɗa, ka faɗa abin da muka faɗa. Kuma wallahi da ya inganta a gurin mu Salatul Fatihi tafi Alqur'ani, wallahi da za mu faɗa, saboda ba ma tsoronka. Baka da wuta, baka da aljanna, baka da constitution a ka, kai ba dan sanda ba, ba soja ba, ba abin da zaka iya. Da kaga mun ce ba tafi ba, kawai mun yadda bai fi ba ne, ra'ayin mu kenan. Ibnu Taymiyya kuma mun kama shi, gashi ya ce ga zikiran da sun fi Alqur'ani, ga zikiran da sun fi Alqur'ani. Amma ku zamanto dabbobi wawaye masu addinin riya, masu addini da san ɓata wasu, ba ku yadda wa Allah kuke wa addini ba. Me amfanin irin wannan? Me amfanin irin wannan? Yanzu misali, yan uwa, dan Allah, tun da ku gane mutanen nan ba sa tsoron Allah, ku kaddara yanda suke faɗa cewa Salatul Fati ta fi Qur'ani, sai muka fito muka ce a mu Qur'ani ya fi Salatul Fati. A wajen mumini, dan Allah me zai ji daɗi? Zai ji cewa ga ƴan uwansa, Allahu akbar, sun shirya, wanda da muke kallon suna cewa Salatul Fati sun fi Qur'ani, yanzu sun ce Qur'ani ya fi Salatul Fati. Daɗi zai ji ko kuma daɗi ya kamata ya ji? To amma su, ku gane, burinsu mun ƙwace musu alwarqar rabiha nasu. Idan suka fito suka ce ayan Tijjaniya ashe ba su ce Salatul Fati ta fi Qur'ani ba, da me za su zage mu? Ba su da abin da su zage mu. Su kuma sun ɗauka zagin mu da muzanta mu ibada ne. Da haka ko ka fito ka ce masa a'a, Qur'ani ya fi Salatul Fati, sai fito ya ce maka a'a, Salatul Fati a wajen ka tafi Qur'ani. Saboda shi a gurinsa ba Allah yake wa addini ba, ya zaɓi ya aibata ka, ya ɓata sum'ar ka a cikin gari, da ya yadda cewan Qur'ani ya fi Salatul Fati. To idan kun je kun dawo yanzu, wa yake raina Qur'ani tsakanin mu da su? Tunda mu Tijjarawa sun ce mun ce yafi Qur'ani, mun ce a Qur'ani yafi Salatul Fati, sai suka zo suka dage cewa an ce Salatul Fati yafi Qur'ani, sun kuma kasa kawo gurin. Dan girman Allah, wa yake fifita wani abu kan Alqur'ani, mu ne ko su ne? Addini ya zama wasa, addini ya zama wasa. A fara'aita man ittakhadha ilahu hawa. Amma dai shari'a ta Allah ce, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhizuhu sabila. Haba mala, wani irin tunani ne al'umman musulmai suka zamanto? Musulmi yana ce maka a'a, ba kaza nake nufi ba, kana cewa wallahi kaza kake nufi, yana a'a, ba kaza nake nufi ba. Yanzu waye yake son a zagi Qur'ani? Kai ne kake so a zagi Qur'ani ko mu? Da haka nasiha zuwa ga yan uwana, ga dukkan masu sauraro, addini ba wasa ba ne. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa dokoki da sharuɗa cikin addinin nan, zaka yi addini ne min haisu yardallah la min haisu tarda, ta yanda Allah ya yadda ba ta yanda kai ka yadda ba. Qur'ani, Salatul Fati ya fi Qur'ani, mun ce ba haka ba ne. Qur'ani ya fi Salatul Fati, mun yi bayani ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. To me damuwanku?
Sannan kai da kake cewa ai a bugo a tambaye ni, ta ya za a yi a ce maka kaza? Magana satsahi kawai, kaga mutum ga gemu, ga girman jiki, amma jismul bighali wa ahlamul asafiri, jikin alfadarai, hankalin tsuntsaye. Dabbobi, baku da wayo, baku da ganewa, haka kuke. Da haka wannan su ne saƙona guda uku. Ga littafi na ɗaga, Salatul Ibrahimiyya, ga Albani na karanta yanda ya kawo malaman da suka ce salatin su ya fi salatul Ibrahimiyya. Ya sauka ƙasa ya ce malaman ma sun faɗa, sun ce ba wani dalili da yake gwada salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai, bal salatin al-Imamu Shafi'i ma ya fi cika kan salatul Ibrahimiyya. Wa ya faɗa? Albani. In ka ƙara kafirta ni, ka kafirta Albani. Shi ne mai makullin jahannama, sai ya shiga yi shekara biliyan 50 kafin in ma so kake in shigo, sai ya shiga tukunna. Shi ya faɗa ga salatin da ya fi Ibrahimiyya. Sai ka zo ka yi bayani. Ya kawo maganan Shafi'awa. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa Qur'ani yana gaba da dukkan zance, mun karanta. Ibnu Taymiyya gashi Majmu'ul Fatawa ya ce akwai zikirai da sun fi karatun Alqur'ani, sun fi Qur'ani, sun fi Alqur'ani amfani. Wannan shine jawabi. Da aka gobe daƙiƙin gane jakin Kumasi, in ka zo yin bayani a cikin littafin da zaka yi, kace Sharhu Sunna ne ko meye ne, ka hada da wannan bayanin. Saƙo ne na tura maka, ka faɗa abin da muka faɗa, Salatul Fati bai fi Qur'ani ba, sannan ka mana raddi. Daga Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana rasulillahi al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil.